Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka, babi na 7. Na yadda ina da nakasin rashin ji, amma bani da nakasin wani abin halitta a jikina. Ina da raina da lafiyata, to zan yi komai. Na iya wasu girke-girke a tashan Arewa 24 na shirin su na Akushi da Rufi. Wani lokacin tibin ita kaɗai falo ta yi ta ɓaɓatu. In na gama aikina sai na lallaɓo na zo na zauna. Duk da bana jin yadda suke koyar da girke-girken, ina bin yanayin yadda suke haɗa komai ina ganewa. Sannan da kuma Anty Mama, babbar ɗiyar mijin Anty Binta ce, mahaifiyarta ta rasu ne. Dalilin da ya sa ma ya auri Binta kenan. Tana aure cikin asibitin ƙashi wato orthopedic na Katsina. Mijinta likita ne. Tana da 'yan biyu wato twins. Mama na yawan tura ni gidanta saboda reno. Yaran nata duka maza ne, Hassan da Hussaini. Masu rigima ne. Anty Mama ba kamar Anty Binta take ba. Ba ta na mugunta, sai dai akwai saka aiki. Kuma tana da kyauta, sannan ba ta ƙyamata ta ko ta yi min faɗa. In na je gidanta kamar jaka, har gwara ma gidan mama ina hutawa. Sai dai ita bambancin su bana girki da kaina. Ita da kanta take shiga kicin ta yi abinta. Amma nakan shiga na taimaka mata da yanke-yanke da miƙo. To da haka nake zura ido na fahimtar wasu abubuwan. Na san bani da gatan da zan yi karatu, ko ina da shi ina jin tsoron zuwa makaranta saboda kada a kushe ni ko a yi ma nakasuna dariya. Shi yasa nakan saka ido da raunanan kunnuwa ina duba wasu abubuwan da jin wasu abubuwan. Iya abin da zan iya ji na kuma ɗauka. Sannan a gidan Anty Binta ma na koya su snacks, saboda ɗiyar Anty Binta ta farko mai suna Halisa. Za mu iya zama tsaran juna tunda Anty Binta ta yi aure tana da ƙananun shekaru. Lokacin to ita ke sana'ar yin snacks. In na je gidan nakan kasa idanuwana na lura da abubuwan da take yi. A hakan nake ɗaukan wasu abubuwa. Da yake ita Halisa tana da bambanci da su, ba kasafai take nuna ƙyama gare ni ba. Sai dai ba ta shige min, sau tari nakan taya ta aikin snacks ɗin. In kawo mata, da yake sana'arta ne ta yi suna tunda tana amfani da social media a lokacin. Tun ina da shekaru 14 a duniya jikina ya gogu da aiki. Babu aikin da zai gagare ni komai yawansa. A gidan mama tun ƙarfe 4 nake tashi daga bacci na je kicin na kintsa. Sannan na ɗora abin kari, sai na je na tada Badariya bayan na saka mata hita na wanka saboda zuwa makaranta. Domin dokar da mama ta kafa min, kafin 7 na safe na gama komai. Kada ta fito bata iske abinci a saman dining ba, ko kuma ta ji ƙafafunta na taka datti a cikin falonta. Shi yasa ina yin abin kari wani lokacin ina share hawayen, ina share-sharen ɗakuna. Hatta ɗakin Jamal ni nake gyara mai in suka tafi makaranta. Sauƙinta ma ci bai cika magana ba, a bar shi da waya hannunsa. Ya Isha kuma baya gida, sai an yi hutu yake zuwa, yana ABU Zaria inda yake masters ɗinsa. Ni ma a bakin Binta na ji sunan karatun nasa har na iya riƙewa. Hatta da kayan Jamal da na Badariya da na mama ni nake wankewa. Amma baba bai bani ba saboda amma baba bai sani ba saboda ya san duk wata baya fashin bada kuɗin mai wanki da guga. Tunda mama ta same ni take soke 'yan kuɗaɗenta. In yi wankin ya taru tun safe, in na je baya na fara sai yamma. Wata rana ma bana ko samun zuwa Islamiyya. Washegari kuma baba na fita zan dasa guga har sai bayana ya ƙage ba ci ba sha. Sai na gama, in kuma na ce zan tashi ko sallah in yi, sai mama ta kai min duka tana faɗin, "Me kika sani a karatun sallah?" Ni fa jin babansu kawai nake in yana faɗin kina da ilimin addini. Ke da ke bebiya ga ki ba kyau ba fasalin ƴa mace. Ai bautar da ta dace da irin ku kenan. In ta faɗa haka bana damuwa, sai na ga gaskiya ta faɗa. Domin na fahimci in baka da kyau ko asali da gata ko kana da wani nakasin halitta, baka da wani amfani. Domin waɗanda suka fi kusanci da kai su ne suka fi kowa ƙyamatar ka. To ina ga na waje waɗanda ba su san ka ba. Mu'amala ce za ta haɗa ku. Ina tuna lokacin muna Malumfashi, iyayena sun san ina da lalura, amma ko sau ɗaya ba su taɓa nuna gazawarsu. Sun min dukkan gata a Malumfashi. Makarantar da aka kai ni ina gane karatu tunda ana yi min yadda zan gane. Sannan ba mai ƙyamata ta saboda ina da gata lokacin. Amma daga lokacin da gata na ya ƙare sai ni ma nake fama da guilt ɗin shiga cikin mutane. Ina ganin bai kai kowane matsayi ba. Sannan na aminta da maganar mama, ire-iren mata irina bauta ce da ta dace da mu. Shi yasa duk wahalan da nake sha bana damuwa.
Ina ganin a hakan ma ƙila na fi wasu ma ire-irena. Baba duk baya sanin wasu abubuwan tunda in ya fita tun safe sai dare. In kuma ya dawo ya yi sallah ya ci abinci zai kira ni falo ya yi ta ƙoƙari na bayyana mai abin da nake buƙata ko nake so. Amma bana iya magana saboda mama ina bala'in jin tsoronta kamar wata mala'ikar mutuwa. Baban Katsina irin mazan nan ne marasa bibiyan al'ummar gidansu. Shi yasa ma al'amuran gidansu. Shi yasa mama ta samu dama tana damawarta. Komai na cefane mama yake bamawa. Duk watan duniya ita kuma sai ta samu nata a ciki. Mama ta san ta kan kasuwanci, tana sai da dukkan kayan mata da maza. A nan ake ɗinka mata tana aika ma 'yan uwanta da ke Yamai suna siyar mata. Kuma har a nan tana samun ciniki sosai, tana da harka da manyan mata. Bayan ɗinkakku har atamfofi da lesuna tana saidawa da takalma. Shi yasa take da tarin ƙawaye da mutanen arziki da ke shiga suna fita a gidan. Shi yasa ko sutura ita baba ke ba ma kuɗin ko na mutanen Karofi ne kuma baya bibiya. Shi yasa sai wanda ta ga dama ta bawa. Ba kuma wanda ya isa ya magana duk sallah har da su Yaya Asiya baban Katsina ke yi ma ɗinki. Adadin yadda ya ma Badariya da ni, amma ni ko sabo ɗaya mama ba ta bani na saka. Sai ta ce mace irina da kwance ta dace. Ni kuma sai maganar ta ta zauna min kayan alfarma masu kyau sai a jikin kyawawan mata waɗanda ba su da wani nakasu, mata kuma irina da kwance muka dace. Su Yaya Asiya kuwa kala ɗaya-ɗaya take jifansu da shi. Yaya Mariya ba ta da matsala ita da Hafsatu. Gwaggo mace ce mai tsayawa a kanta ita da iyalanta. Yaya Asiya kuma ta ce duk mugunta Hajiyar Dala tana barinta da suturu saboda ita 'yar gayu ce sannan mijinta soja ne. 'Ya'yanta fes suke. Ita ma haka saboda ita ma Yaya Asiya ba dai a ganta da kama mara kyau ba. Ni dai ko da yaushe cikin tsumma da ragga. In baba ya ganni ya yi magana mama ta lauyance zance. Ni kuma bana iya ƙaryata ta a gabansa. Ba zan taɓa mantawa da wata sallah ba. Sallar da na fara yin ta a gidan baban Katsina lokacin na kwashe wajen wata 9 a Katsina. Kuma tun da na zo ko Karofi ƙafata ba ta ƙara takawa ba. Hajiya na raina in baba zai tafi gaishe ta sai na ji kamar na bisa. Tunda duk ƙarshen wata yake zuwa, wani lokacin shi da mama suke zuwa. Wani lokacin shi kaɗai da direba ko shi da Jamal. Hajiya na raina ita da su Yaya Asiya musamman Hafsatu kewar ta Madina kuwa har na cire a raina tunda ba samun ganin ta zan yi ba. Tun bayan dawowata ko mutum ɗaya daga Karofi bai leƙo mu ba. Na dai ga Hajiyar Dala da suka taɓa zuwa bikin dangin mijinta. Ta sauka a nan. Ƙawaye ne ita da mama sai muguntarsu ta zo ɗaya. Sai dai ita ta fi mama ji da kai da nuna ita ɗin wata ce. Sallar azumi ne dama da azumi duk na rame na ƙara lalacewa. Ni ban san gayu ba, ban san komai mai kyau ba. Ni na ɗauka abu mai kyau a wajen mata masu kyau ake samunsa. Wani riga da siket na saka cikin kwancen kayan 'ya'yan ƙawayen da mama ke bani. Wuyan zame min yake haka ma siket ɗin. Ya yi min yawa sai na saka. Sai na saka tsumma na tare su a jikina. Hijabi ne kaɗai sabo shi ma anty mama ce ta ɗinka min. Domin jiya gidanta na wuni na taya ta suyan nama da aikin cincin. Sai dare ita da mijinta suka maido ni gida. Tana da kyauta in na yi mata wahala tana min alheri. Takalmin ƙafata na roba ne shi ma ɗin Jamal ne da ya daina amfani da shi na ɗauka. Da farko mama bata so a je da ni sallar Idi ba, sai baba ya ce da ni za a tafi, ya Ishaq ya dawo gida ya azuminsa. Shi na lura kamar ba ma ya son kallo na shi yasa ban cika giftawa ta gabansa ba. Lokacin da na fito ƙofar gida baba ya ganni sai da ya yi ƙwalla ta cika mai ido. Ya kalli Badariya ta ƙure a daka ita da mama. Jamal da ya isa sun ci fararen saddodi. Sai faman sheƙi suke ni kuma bazar-bazar kamar mahaukaciya. Wata 'yar aikin ma ta fi ni kyan gani. Ni kuwa bakina kamar zai ƙi tsage saboda murna zan fita masallaci na ga jama'a. Tun kafin baba ya yi mani magana mama ta riga su da faɗin. Ke Fa'iza me kika saka waɗannan kayan ina naki irin na Badariya? Sai na kasa magana saboda ni ban san da wani kaya ba. Ba a bani ba, ganin baba ya sassauto yana kallon ta. Yasa na ƙara karya murya tana faɗin ban san me ke damun yarinyar nan ba Abban Ishaq. Ko da yaushe ba ta da aiki sai saka tsumman kaya. Na ma ce ta haɗa su in za ka Karofi ka tafi da su a raba ma mabuƙata. Ban yi mamakin kalaman mama ba domin tun zuwa na gidan ba daɗewa ta daina faɗa ma baba a kaina. Ta daina faɗa da baba a kaina.
Sai ta koma aiki da kissa, shi ma shawaran wata ƙawarta ce daga Yamai. Ita ta ce mata in tana so ta ci ribar rayuwa to ta daina tada hankali ta yi amfani da kissa. Kuma tabbas kissan ta tana tasiri wajen Baba. Dan nan take ya kalle ni kafin ya ce, "Haba Fa'iza, ya za ki saka waɗannan kaya, ba ki ga sauran 'yan uwanki ba? Maza je ki sauya kaya mu tafi kada mu makara." Da sauri mama ta ce, "Za mu ɓata lokaci Alhaji, mu je in mun dawo sai ta sauya." Sanin halinsa na rashin bincike kan al'amura ya sa ta ce haka. Haka muka tafi, su kamar Zara cikin wata, ni kuma kamar 'yar aikinsu. Shikenan ko da muka dawo Baba ya yi baƙi yana falon waje. Har dare bai ƙara bi ta kaina ba. Sai da washe garin sallah da kwana 2 muka je Karofi. Ranar da mama ta bani sabon kaya na saka. Ta kuma ja kunne na in ta ji wata magana sai na raina kaina. Ni kuwa a raina na cewa zan gaya ma bata san ina da zurfin ciki ba tun ba yau ba. Ba komai ake jin sa bakina ba. Duk da sabon kaya ne amma da na sanya kamar wata dussa, komai ba tsari. Ni kaina na san ba kyakkyawa ba ce, ban mallaki komai na mata masu sa'a da gata ba. Kusan dama Hausawa kan ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. To ni ba ni da kyau ɗin, sannan ban iya wankan ba. Ballantana na ƙara da shi. Wani lokacin sai dare nake samun damar yin wanka, tunda ɗakin da nake ciki akwai ƙaramin toilet. To iya wankan ne ko shi ba don kyau nake yi ba, komai bazar-bazar ne, ban san iyakarsa ba. Da muka je Karofi na haɗu da su Asiya har sai da suka ce har baƙi na ƙara na rame. Sun yi min tambayan duniya nan kan wani irin rayuwa nake yi a gidan Baban Katsina. Na ƙi ce musu komai. Sai dai in kalle su in yi murmushi. Na ji daɗin ganin su haka, barin ma Hafsatu da ta zama kamar ba ita ba. Ta ƙara wayo da girma. Ina jin su a tsakaninsu suna tattauna yadda rayuwa ta jefa su a inda suke, ni dai ban ce musu komai ba. Na dai san na tambaye su ta Madina suka faɗa min tana lafiya. Yaya Mariya na zuwa duba ta ita da Gwaggon Karofi. Suka ce in Baba ya bar ni gobe sai mu je na ganta. Ganin Gwaggon Karofi ya sa mama bata yi magana ba. Baba kuma ya amince washe gari can muka wuni sai yamma muka dawo, ita da kanta ta Madina tana cikin wahala. Gida cike da yara. Wahalar ta yi mata yawa sai dai ba yadda za ta yi ne. Kwanan mu 2 muka koma Katsina. Na koma da tausayin Hajiyar Karofi ganin jikinta duk ya ƙara rikicewa. Yanzu ma ɗaya ɓarin shi ma ya daina aiki. Gwaggon Karofi da 'ya'yanta suna matuƙar ƙoƙari kan Hajiya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan Baban Katsina. Duk da irin azabin da nake sha a can ban taɓa jin na gaza ba. Sai ma nake ganin sun yi min komai tunda zan ci na sha. Na kuma samu wajen barci. Baba na jin takaicin rashin karatuna ko da yaushe na je gaida shi da safe. Sai ya kalle ni ya ce mini, "Fa'iza, kin ƙi makaranta ko? Baki san ilimin zamani ginshiƙi ne ga rayuwar 'ya mace ba?" Ni kuma bana iya magana sai dai na dukar da kaina. Cikin tausasarwa yake ci gaba da faɗin, "Da kin daure Fa'iza, ai kina jin magana za ki gane komai. Sannan zan yi ma malaman ku bayani kamar yadda na yi ma malamanki na Islamiyya bayanin laluranki." Ina ɗagowa muka haɗa ido da mama ta sakar min harara. Sai jikina ya fara rawa cikin yanayin magana ta ce, "Baba, shi na addinin ba ilimi ba ne? Sannan shi ba ginshiƙi ba ne ga rayuwarmu ba?" Baba ya jinjina magana ta kafin ya ce, "Ginshiƙi ne Fa'iza, babban ginshiƙi ma kuwa. Sai dai ka haɗa fuka-fukan guda biyu sai ka samu na zaman duniya da lahira." A lokacin sai na ce ma Baba, "Baba, ka bar ni haka, na Islamiyyan ma kaɗai ya isa." Zai matsa min sai mama ta tare sa. Tana nuna mai tun da ban so to ya ƙyale ni. Shi kuma bai da zafi sai ya rabu da ni. Amma ko da yaushe kalamansa a kaina na alheri ne. Har ya bar duniya ko kallo na sai ya ce, "Fa'iza, Allah ya miki albarka. Insha Allah ba za ki tagayyara ba. Ina ji a jikina kina da wata baiwar da sanadinta za ki ɗaukaka wata rana." In na ji haka sai na yi dariya a raina domin ban hango ma kaina hakan ba. Na amince Baban Katsina ya karɓo ni hannun Gwaggo Karofi ne domin ya inganta rayuwata. Sai dai ba shi da mafita ne, mama ta fi ƙarfinsa. Amma har yau ba zan manta ƙoƙarinsa a kaina ba. Shi ya faɗa ma malaman Islamiyyan da nake zuwa yanayina suke bani kyakkyawan horo, ko an gama karatu gaba ɗaya sai an ƙara min bita ni kaɗai. Bani da wata ƙawa shi yasa ni kaɗai nake zama iyakata da kowa murmushi. Ko sannan na san ana magana amma da yake ba ma na ji sosai ban cika damuwa da su ba. A farkon zuwa na gidan mama cikin kasuwar Katsina take zuwa siyayyarta. Amma sai ƙawarta Hajiya Barira irin masu son kuɗin nan ne ita ta bata shawarar ta riƙa zuwa Kano kantin Kantin Kwari tana saro kaya. A lokacin mama sai ta ce, "Kai bari, ya yi nisa, kin san ban son wahala." To masu saurare, za mu dakata a nan.